Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun.
Tarƙashi bayan ɓallowar sabuwar ƙungiyar nan ta 'yan ta'adda a ƙasar ta Najeriya, wanda ake musu laƙabi da Lakurawa, wanda ake ganin cewa sun ɓallo daga bodar Nijar da kuma dai Mali. Masu saurare, a halin yanzu wasu rahotanni na bayyana cewa dai sun tura saƙo ga shugaban 'yan ta'adda ƙasar ta Najeriya Bello Turji Kacalla da yaransa kan cewa tabbas fa ko ya zubar da makamansa ko kuma dai fa su zo su saka shi da kansu ya zubar da su. Masu saurare, al'amarin da yake ɗaukan hankali yanzu kenan a duniya, musamman ma a Najeriya da kuma dai yankin nan na Zamfara, Kebbi da wato dai Sokoto. Domin tabbas masu saurare, a wannan jihohi guda uku da muka lissafa muku, a nan ne dai fa aka fi yin ta'addanci a ƙasar ta Najeriya. Da wani ɗan ta'adda tabbas ya san jihar nan ta Zamfara da Sokoto da kuma da Kebbi, musamman ma jihar nan ta Zamfara. Domin tabbas zan bayyana cewa in dai fa aka kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar nan ta Zamfara, to tabbas fa cikin kaso 80 cikin 100 na rashin tsaro a Najeriya, insecurity, to tabbas fa an kawo ƙarshen sa. Masu sannan tabbas masu saurare, al'amari ne mai girma kan yadda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu Asiwaju Baba ya amince wa sojojin ƙasar nan ta Faransa kan cewa su zo jihar nan ta Zamfara su kafa sansanin su. Masu saurare, amma kuma ta ba abin da yasa a halin yanzu ƙasar nan ta Nijar, Mali suke zaune lafiya. Wato dai babban dalili shine nan fa korar wato dai ƙasar, wato dai babban daidai fa dalili shine nan korar wato dai fa jakadodin ƙasar nan dai ta Faransa da kuma dai fa sojojin ƙasar nan na Faransa daga a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da Mali. Hakan ne a halin yanzu suke zaune cikin ƙoshin lafiya. Wasu kuma dai fa sun bayyana cewa tabbas abin da tabbas masu saurare, asalin wato dai wannan dai ta'addanci da yake ta afkuwa a jihohi da dama da kuma dai fa ƙasashe na wato dai Afirkawa. Tabbas masu saurare, haɗin baki ne daga wato dai fa manya-manya na ƙasashen duniya, musamman ma uba Amerika. Da tabbas masu saurare, idan fa aka duba da kuma dai fa la'akari da wato duk ƙasar nan ta Libya, ganin cewa masu saurare mun samu tsayayyen shugaba, wato dai sun samu dai fa tsayayyen shugaba da kuma dai jajirtaccen shugaba. Hakan ne jawo a halin yanzu dai suke fa zaune cikin ƙoshin lafiya tare kuma da yin abu cikin mutunci. To tabbas masu saurare, dama an bayyana cewa in dai fa wato da aka bayyana cewa fa ƙasa dai ƙasashe wato dai suna fasa wato dai fa yin wato dai ai adalci daga game da hukunci da kuma wato dai fa hukunci daidai da abin da ka aikata wa 'yan ƙasar ka. Tabbas masu saurare, ƙasar ka ko ana maza hammata, tabbas fa za ta zauna cikin ƙoshin lafiya. To ne to masu saurare, hakan ne ya jawo fa wato dai ƙasashen nan dai na wato dai fa Turawa suka fara zuwa suka kashe Gaddafi, shugaban wato dai fa ƙasar nan na Libya. A halin yanzu masu saurare, a Libya dai babu abin da ake aikatawa banda harbe-harbe, kashe-kashe da kuma dai fa rikice-rikicen tsagi guda biyu. To Allah kyauta. To a halin yanzu ma kuma dai fa a Najeriya dai ɓallar sabuwar ƙungiyar ne, ɓallar sabuwar wato dai fa ƙungiyar nan ta Lakurawa da ba masu saurare babban al'amari ne nan yadda wato dai a halin yanzu malaman dai addinin musulunci suka fito suke yin zafafan jawabai game da wannan sabuwar ƙungiya ta Lakurawa kan cewa ana sa kula. Tabbas fa idan fa har ba a yi magana ta ba, to fa tabbas fa komai na iya faruwa. To Allah kyauta, kuma Allah ya sa mu dace, kuma sannan Allah ba mu ikon cika da kyau da imani. Masu saurare, daga kan mun kawo ƙarshen labaran namu ne na yanzu, sai tara a cikin labaran namu na anjima da mun kawo muku wasu labaran. Masu da mutan lafiya, ya sa mu cika da kyau da imani, amin summa amin da yi. Kuma Allah ya sa mu dace, Allah ya sa kawo ƙarshen wannan ƙungiyoyi na 'yan ta'adda kamar dai da kan bandi-bandi da kuma dai 'yan ta'adda da kuma dai Boko Haram. To mu huta lafiya, ya sa mu dace, mu huta lafiya.